Kuma an yi rashin sa'a shekarar nan an shekaro babu abinci, an yi 'yan Buhari. Kun san wacce ce 'yan Buhari? Yunwa wadda Buhari ya kawo? A'a, Buhari ba ya kawo yunwa. Yunwa wadda an kai zamanin Buhari. Zamanin mulkinsa an kai ta. Don haka babu wadda za a yi ba a jingina ta gare shi ba. Ba ku ganin shugabanni, duk wanda wani abin alheri ya samu zamaninsa shiga ya kai rediyo yana haɗi, zamani na aka kawo ruwan famfo garinmu, zamani na an kai wutar lantarki. To yadda suka jingina suna kawo ruwan famfon, ba suna kawo ba, amma dai is a pleasure to him, zamani ne, zamanin riko ne an kai. To hakan ga kuma yan an kai yunwa zamanin ka, sai mun jingina ta gare ka. Ba muna cewa Buhari ya kawo yunwa ba, amma dai ya taimaka kware ga wahalar mutane kuma da yunwa tattaho. Ya taimaka. Domin jama'a ga yunwa kuma ya ce a rufe boda ka a shigo da ko in aka kama mutum da buhun shinkafa a halbe shi. Gara a kama da AK-40 saboda a kama da buhun shinkafa. Don Allah laifin mai buhun shinkafa yayi? Duk a cika Najeriya da shinkafa, duk a ɗauki shinkafar Thailand a cika Najeriya, da mi Najeriya ta yi hasara? To amma saboda ƙeta, saboda mugunta, in ka ci a rufe boda, kuma an ka ba 'yan kastam, in mutum ya ɗauki shinkafa kun ka tare bai tsaya ba ku halbe. Sun yi ta kashin mutane da buhu guda, buhu biyu, buhu uku. Eh? To kaga ya taimaka ga rincaɓewa abubuwan ko bai taimaka ba? Ya taimaka, kuma ya rashin sa a zamaninsa an kai yunwa. Shi an ma'anar yunwa 'yan Buhari. In ka ji an ce 'yan Buhari ko Buhariya, duk dai ita ce. Yunwar da an kai za ba yunwar da Buhari ya kawo ba, amma yunwar da an kai zamanin mulkinsa. Yawan dai saura wata 5 ko? To Allah ka raya mu zuwa ganin wata 5. Eh, su tai su ba mu wuri. Kuma muna addu'a Allah ka ba mu waɗanda na fi su zama na ƙwarai. Kada a ce kuma ga rasu da ka san an ka ce ga rasu kan daɗa sai barin Najeriya ko? Ko mu yi zanga-zanga mu kai shi shugaban. Duk wanda an ka ce gara Buhari da shi kam, to ba mu iya zama da shi. Ko kuna iya zama da shi? A ba mu zama da shi. To Allah ya shirya su. Muna roƙon Allah ya ba mu na ƙware waɗanda na fi su.